Ana iya jin yaron yana kuka daga cikin shagon, "Mama, mama!" Matar tana so shiga, amma mutane suka riƙe ta. "Za ki mutu!" Maryam ta fara kuka saboda tsananin tsoro. Labari mai cike da soyayya da farin ciki da kuma ban tausayi da abin al'ajabi a cikin waɗannan labarurruka da za mu rinƙa kawo muku, inda za ku ji wannan a taƙaice. Da yammacin ranar Juma'a, garin Ruwan Daɗi ya cika da annashuwa. Kasuwa ta cika maƙil, masu tuwo na ta kiran kwastomomi, yara suna gudu suna wasa. Waƙa tana tashi daga wani shago kusa da titi. A tsakiyar kasuwar kuma wasu mata suna ta hira suna dariya. Maryam, kyakkyawar budurwa da kowa yake yabawa saboda nutsuwarta, tana tsaye tana siyan kayan miya tare da ƙanwarta Amina. Amina ta ce cikin dariya, "Yau kin yi kyau kamar amarya wallahi." Maryam ta tura ta tana murmushi, "Ke dai kullum sai kin cika baki." A gefe guda kuma, wani baƙon saurayi ya shigo kasuwa, sanye da baƙar riga da hula, fuskar shi cike da gajiya, kamar wanda ya yi tafiya mai nisa. Mutane da dama ba su gane shi ba da farko, amma wata tsohuwa ta zaro ido cikin mamaki ta ce, "Inna lillahi, wannan fa kamar Sadiq ɗan Malam Bashir ne." Nan take mutane suka fara kallon shi. Eh, Sadiq ne, saurayin da ya bar garin shekaru 3 da suka wuce bayan rasuwar mahaifin shi. Tun daga ranar babu wanda ya sake jin labarinsa. Wasu suka fara raɗe-raɗi, "Ashe yana raye, na ji an ce ya zama attajiri a birni, ni kuma na ce an ce ya shiga wani hali." Sadiq bai kula da surutun mutane ba, ya tsaya ne kawai yana kallon garin cikin tausayi, kamar yana tuna wani abu mai raɗaɗi a zuciyar shi. Ya ce, "Garin nan ya canza." Yana tafiya a hankali cikin kasuwar, sai idanun shi suka haɗu da Maryam. Na ɗan lokaci duk suka tsaya cak. Maryam ta zaro ido saboda ta gane shi nan take, tun suna yara suna matuƙar shaƙuwa kafin ya bar garin. Amma kafin wani ya yi iya magana, wata ƙara mai tsoro ta tashi. Wata ƙara mai tsoro ta tashi. "Wuta!" Nan take kasuwa ta rikice. Wani shagon kayan roba ya kama da wuta mai ƙarfi saboda fashewar gas. Wuta ta fara yaɗuwa cikin sauri, mutane suka fara gudu suna turo juna, yara suna kuka, mata suna ihu. Wani mutum ya rinƙa kururuwa, "Ku gudu, gas zai iya fashewa!" A cikin rikicin ne wata mata ta faɗi ƙasa tana kuka tana ihu, "Ɗana, ɗana, ɗana na ciki!" Mutane suka tsaya cike da tsoro. Wutar ta yi muni sosai har babu wanda ya isa matsowa kusa. Ana iya jin yaron yana kuka daga cikin shagon, "Mama, mama!" Matar tana so shiga, amma mutane suka riƙe ta. "Za ki mutu!" Maryam ta fara kuka saboda tsananin tsoro. Sai cikin hayaƙin da ta tashi hankali, Sadiq ya cire hular kanshi Ya jefa a ƙasa, ya ce cikin ƙarfi, "Ina yaron yake?" Wani mutum ya ce, "Kar ka shiga, wutar ta yi yawa." Amma Sadiq bai saurare su ba. Ya ɗauki wani riga ruwa ya rufe jikinsa da ita, sannan ya kutsa cikin wutar. Mutane na ta kallonsa cikin firgici. Maryam ta yi ihu. Sadiq hayaƙi ya cika ko'ina. Daƙiƙu suka koma kamar awanni. Wasu suka fara cewa, "Ya shiga uku, ba zai fito ba." Matar yaron kuwa ta durƙusa tana kuka kamar za ta suma. Sai kwatsam an ga wani mutum ya fito daga cikin wutar. Mutane suka fara ihu. Sadiq ne, ɗauke da ƙaramin yaron a hannunsa. Yaron yana tari amma yana raye. Mahaifiyar shi ta rugo tana kuka, ta karɓe shi tana cewa, "Allah ya saka maka da aljanna." Mutane suka fara taruwa suna kallon Sadiq kamar wani jarumi. Amma kafin wani ya sake magana, sai Sadiq ya fara san tangal-tangal. Wannan shi ne ƙarshen labarin episode. Ku ci gaba da bibiyanmu, akwai tarukan labari da za su ci gaba da zuwa muku a wannan tasha tamu.